Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ni Maryam Salisu Kura a cikin shirinmu na Tukunyarki Sirrinki, shirin da yake zuwa muku daga Taswira TV, Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu. A yau kamar yadda kuke gani ga kayan haɗin mu nan dai, yau za mu gabatar mana da wani girki wanda yake ana amfani da dankalin Turawa, wato Irish potato, a ciki. A nan kamar da kuke gani muna da kazanmu wadda muka tafasa ta. Nan muna da kayan ƙanshi, sinadaran ɗanɗano, wanda in kun biyo ni cikin shirin duk za ku ji ina kira muku su ɗaya bayan ɗaya. Sannan muna da albasa, muna da attarugu, muna da cabbage, a nan muna da gashi nan muna da green pepper, red pepper, carrot, green beans da dai sauransu. Sai kuma shi abin da za mu gabatar muku da shirin da shi asalin girkin, wato dankalin Turawa, Irish potato. To ku biyo ni don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani ga man mu nan yayi zafi a cikin wuta, da duka alamu man mu yayi zafi, amma za mu ɗan saka albasa don tabbatarwa. Bayan na zuba albasa, mai na yayi zafi, abu na gaba da zan yi shine wannan kaza ta ce da take a tafashe, zan soya ta kamar yadda kuke gani. Ba lallai sai kin soya kazarki ba, kamar yanzu yadda kazar mu take a tafashe, kina iya sa ta a haka, amma ni dai ga shi zan soya ta ne. Kina iya sa ta a tafashe, sannan kuma kina iya sa ta a soye. Yanzu suyar da za mu yi ba za mu barta ta soyu sosai ba ne, za mu ɗan soya ta sama-sama ne. Kaza ta na tafasa ta da kayan ƙanshi, sinadarin ɗanɗano da kuma sauran abubuwa. Masu kallo, kamar yadda kuke gani dama na gaya muku kaza ta ba na son ta soyu irin raƙayau ɗin nan. To haka yadda ta yi za ku ga ta soyu, ba wai soyuwa ta raƙayau ba, to haka ya wadatar. Yanzu zan kwashe kaza ta. Kamar yadda kuke gani kamar yadda na faɗa kuma, kaza ta bana buƙatar ta soyu sosai. Ga shi dai na soya ta amma bai zamana ta soyu sosai ba. Yanzu zan je abu na gaba shine zan ɗora shi wannan haɗi nawa na dankali na wuta. Tukunya ta a wanke take tas, na wanke na ɗauraye. To yanzu zan ɗora. Zan ɗan ɗebi mai kaɗan, zan zuba. Wannan man ya wadatar da ni. Bayan na zuba mai, zan kawo albasa zan zuba. Bayan na zuba albasa, zan kawo attarugu na shi ma zan zuba a ciki. Bana buƙatar shi attarugu da yawa a ciki, kina iya zubawa da yawa, amma gaskiya ni a nan bana buƙatar attarugu da yawa. A nan masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, a cikin wannan ina da kayan ƙanshi, sinadarin ɗanɗano da sauransu. To a yanzu wannan rosemary ne zan zuba shi. A nan ina da bay leaf, star anise da kuma kimba, kuma ga su na zuba su. Wannan dry onion ne, ita ma kamar yadda kike gani ban daka ta ba, na dai ɗan yi mincing ɗinta, ita ma zan zuba ta. Wannan Arabian seven spices ne, su ma ga shi nan zan zuba, tunda abincin mu na Larabawa ne. Wannan curry powder ne, zan zuba shi shi ma. To bayan na zuba waɗannan kayayyakin zan juya su.
Ana buƙatar ki bar attarugunki ya ɗan soyu saboda ƙanshin shi ya shiga cikin kayan ƙanshin su haɗe gaba ɗaya, sannan kuma soya attarugu yana sa yajin shi ya ragu. To a nan kamar yadda kike gani, kayan ƙanshin mu, sinadarin ɗanɗanon mu, sorry, kayan ƙanshin mu, attarugun mu da sauran abubuwan da muka saka a ciki sun soyu soyuwa wadda ba su zamana sun ƙone ba. Yanzu a nan zan zuba ruwan tafasan nama na. Wannan ruwan tafasan nama na ne da na tafasa, gashi zan zuba. Bayan na zuba ruwan tafasan nama na, zan ɗan ƙara ruwa kaɗan. Wannan girkin da za mu yi baya buƙatar ruwa da yawa, saboda shi dankalin Turawa wato Irish potato baya son ruwa sosai. Idan kina girki da shi, idan har dafa shi zaki, to baya buƙatar ruwa mai yawa. Yana buƙatar ruwa amma ba mai yawa ba. In kin saka mishi ruwa da yawa, gaskiya zai iya ragwaɓewa ko irin ya faffashe haka a ciki. To wannan ruwan da na zuba ya wadatar da ni kamar haka. Abu na gaba a nan da zan yi shine veggies ɗina, ina da abubuwa waɗanda suke masu tauri kamar green beans. Green beans, green peas kai, peas yana da tauri, don haka zan fara zuba shi. Bayan na zuba peas ɗina, zan kawo sinadarin ɗanɗano na zan zuba. Wannan sinadarin ɗanɗano ne mai ɗanɗanon kaza, zan zuba shi a ciki. To haka ya wadatar. Wannan shi ma sinadarin ɗanɗano ne, shi ma zan zuba shi a ciki. Zan ɗan saka gishiri kaɗan. To haka ya wadatar da ni. Zan kawo wannan ragowar rosemary ɗin nawa, shi ma zan juye shi gaba ɗaya a ciki. Bayan na zuba rosemary, zan kawo paprika na zan zuba. To shi ma ya wadatar da ni haka. Nan kamar yadda kike gani, na zuba abubuwan buƙata ta, kayan ƙanshi, sinadarin ɗanɗano, kayan miya na, albasa da sauransu. To yanzu zan rufe su. Idan suka tafaso tare da green beans ɗina, shirin zai ɗora.
Oho. Albishirinku masu kallon mu, ko kun san cewa za ku iya kallon Taswira TV kai tsaye akan wayoyin hannunku? Za ku iya sauke manhajar Avo TV akan Play Store ko kuma App Store domin kallon Taswira TV kai tsaye. Kada ku bari kallo ya wuce ku. Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu. Bye!
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a nan, za mu haɗa kunun mu shi ma na gyaɗa, amma kuma ba za ku ga ba wanda muka saba yi ba. Wannan ana yin shi da garin fulawa ne ko kuma garin alkama. To ni yanzu zan yi amfani da garin alkama. Ina da gyaɗa ta, za ku ga gata nan na jiƙa ta. Ta ɗan jiƙa, kuma za ku ga ɗanyar gyaɗa ce kamar yadda kuke gani. Ɗanya ce sharaf saboda yanzu muna a lokacin ɗanyar gyaɗa. Sai aka ɓare ta aka ɗan sa ta a cikin ruwa. Ban cire bayan ba saboda wannan bayan ko da na cire shi ko na bar shi, ba shi da jan da zai sa kunun ya yi duhu. Sai lemon tsami na, sannan muna buƙatar shuga, madara ta gari, sannan kuma madara mai danƙo wato condensed milk. Yanzu za mu fara da shi markaɗa ita gyaɗar mu haɗe da ɗanyar citta. Eh, kamar yadda kike gani, za ki ga muna markaɗa gyaɗar mu. Kayan da na cikin ɗanyen gyaɗa za ki ga yana fitowa. Idan ba ki da ɗanyen gyaɗa, kina iya amfani da gyaɗa wadda take busasshiya kamar wadda ake miya da ita. To in ita wannan ce za ki jiƙa ta ne a ruwa sai ta ɗan daɗe a jiƙe.
In ta ɗan daɗe a jiƙe kamar tayi kamar awa 5 zuwa 6, sai ki zauna duka wannan ɓawon da yake bayan ta ja, za ki ɓare shi ne, sannan ki zo ki markaɗa. Ni abin da ya sa na bar nawa gyaɗa ta sabuwar gyaɗa ce, ɓawon jiki ba shi da wani matsalar da zai ɓata kalar kunu. To kamar yadda kike gani, gyaɗa ta wadda na haɗa ta da ɗanyen citta sun markaɗu. Yanzu abu na gaba da zan yi a nan shine zan tace. Zan saka wannan rariyar, zan tace shi wannan haɗin nawa na kunu. Idan baki da wannan rariyar, kina iya amfani da abin tata namu na gida. Gashi nan za ki ga madarar ita gyaɗan mu tana fita. Gaskiya wannan kunun yana da daɗi da gyaɗa ɗanya, amma in baki da ɗanyar da busasshiyar ma, idan kika bata lokaci ta daɗe a jiƙe, za ta baki abin da kike buƙata. Zan ɗan ƙara ruwa sai na ɗan ƙara tace ta. A nan tunda na tace gyaɗa ta kamar yadda kike gani, ga yadda ruwan gyaɗa ta ya kasance. To zan ɗauko tukunya na ɗauraye, sannan na zuba shi wannan ruwan gyaɗan da na tace. A nan tunda dankali na yayi kamar yadda nake buƙata, zan ɗauke shi zan dawo da shi nan. Zan kuma ɗauko ruwan markaɗaɗɗiyar gyaɗa ta, shi ma zan ɗora shi a nan. To a nan abin da nake buƙata shine ina buƙatar shi wannan ruwan gyaɗan nawa ya tafasa, ya tafasa sosai har sai gafin gyaɗan ya fita. To idan gafin gyaɗan ya fita, zan zo kuma mu haɗa kunun mu. To da haka nake cewa mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Oho. Albishirinku masu kallon mu, ko kun san cewa za ku iya kallon Taswira TV kai tsaye akan wayoyin hannunku? Za ku iya sauke manhajar Avo TV akan Play Store ko kuma App Store domin kallon Taswira TV kai tsaye. Kada ku bari kallo ya wuce ku. Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu. Bye.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka ɗora shi haɗinmu na markaɗaɗɗiyar gyaɗa, ɗanyen cittanmu yake tafasa. To a nan za mu haɗa shi kamar zan ce gasara kenan wanda za mu dama kununmu da ita. Gasara za mu yi gasara da fulawa ne. Wannan fulawa ce. Zan bata kamar haka kenan. Zan kawo ruwa zan zuba. Zan ɗan juya ta kamar yadda kuke gani. Ki tabbatar da fulawar ki ta juyu ba tare da ta yi guda-guda ba kamar yadda kike gani. Ina buƙatar fulawan da ɗan kauri-kauri ne, kaurin da bai zamana ruwa-ruwa ba. Kafin na zuba fulawa ta a shi kanshi container ɗin da na ɗibi fulawa ta yanzu, na tankaɗe fulawa na. Kina yi kina ɗan kula da shi wannan ruwan saboda idan ɗanyen gyaɗa ce gaskiya Tana da bori bori zan ce ne ko madaran bai gama haɗewa a jikinta ba. Don haka idan zaki shi wannan kunu, ya zamana kina tsaye a kusa da ita gasarki ta gyaɗa, saboda idan ta faso za ki ga tana tashi ne. In ba kya kusa za ta zube. Idan kina kusa kina iya ɗaukar ludayinki ki sa a ciki kina ɗan juya ta sama sama. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, shi wannan haɗin gasara nawa yayi. To kamar yadda kike gani, za ki ga tana tasowa kamar haka, sai ya zamana kina kusa da ita, in ba haka ba gaskiya zai zube. Ita gyaɗa za ki ji a lokacin da take tafasa wani gafi yana fita. Da gafinta ya fita za ki ji kuma asalin ƙanshin gyaɗa yana fita. Tunda ita wannan gyaɗa tamu ɗanya ce, ba mu soya ta sama-sama babu bai mata komai ba. A ɗanyarta muka markaɗa ta, muka tace, muke tafasa ta a yanzu. So sai kin kula wajen dahuwar tata. Ba wai da ta yi tafasa ɗaya ko biyu za ki zuba ta a cikin haɗinki na fulawa ba, a'a. Tana buƙatar ta tafasa sosai saboda gafin wannan gyaɗar ya fita daga ciki, sai ƙanshin madarar gyaɗar ne zai rage, shi muke buƙata, da shi za mu yi amfani. To kamar yadda kike gani a nan, gyaɗar mu ta ma daina tafasowar tana zuba, ta zamana tana tafasa ne, saboda wannan za ki ga idan lokacin da ta fara tafasa za ki ganta ta kawo har zuwa nan haka, wani kumfa-kumfa za ki ga yana tashi. Kamar yadda kike gani a nan, kumfan nan ta yi ƙasa, ta daina fitowa, sannan kuma gyaɗan mu ƙanshinta yana fita. To a haka zan ce miki shi wannan markaɗaɗɗiyar gyaɗan mu ya tafasa, ya dahu yanda nake buƙata. Yanzu zan zuba shi a cikin shi wannan haɗin namu na fulawa. Kamar yadda kike gani, za ki ga yadda ne haɗin da kaurin shi na dama fulawa. To yanzu zan zuba shi a cikin kunun mu. Ki tabbatar da kin juya ko ina da ina ya haɗu. To kamar yadda kike gani, za ki ga kununa ko ina da ina ya haɗe jikin shi. Abu na gaba da zan yi shine wannan ruwan lemon tsami ne zan zuba shi a ciki. Idan ke mai buƙatar lemon tsami da yawa ce, kina iya zuba wanda ya fi haka. Ni dai haka ya wadatar da ni. Wannan madara ce ta gari, ita ma zan zuba ta a ciki. Zan kawo shuga na, shi ma zan zuba a ciki. Zan kawo ita wannan madara tamu ta gwangwani wadda take a haka take zuwa, mai kauri ce da kuma zaƙi-zaƙi a jikinta, wato condensed milk, ita ma zan zuba ta a ciki. Bayan na zuba komai da komai kamar yadda kuke gani, zan sake juya shi wannan kunu nawa. Ki tabbatar da kina juya ko ina ya haɗu. Ita madarar garinki kina iya sa mata ma ɗan ruwa kaɗan ki dama ta kafin ki zuba, amma ni dai na zuba ta a haka kuma gashi ta haɗe a ciki. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga shi yanda wannan shi kunu namu na gyaɗa da kuma garin fulawa da madara ya kasance. Shi ma haɗin mu na alfu'ad na dankalin mu ya kammala. Da haka zan ce sai dai mu haɗa da ku a teburin ɗanɗane. Na gode. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, za ku ga fuskata da fara'a. To gaskiya ni kaina na ɗanɗana wannan kunun nawa a baya.
Kafin a zo ga teburin ɗanɗano. To da haka zan ce muku ga masu ɗanɗanon mu, bismillah.
Da yanzu da me za mu fara ɗanɗanawa ne, Malam Sagir?
To ni ai tun kafin na ci ma na ga dankalin na ya burge ni.
Wallahi ni dai kar in ci fa in rasa hanyar gida fa.
To, bari mu fara.
Bari dai mu fara, bismillah.
Bismillah.
Baki ɗan ci ɗan naman ba ai.
Ai ba ta nama ake ba. Balle man shi ma yanzu mu ji.
Kunu dai. Lalle kin ci santi da yawa.
Gaskiya dai.
Maki nawa ake so in bayar?
Duk yanda kika yanka ki ba da.
Na baki maki 100 bisa 100.
To na gode.
To gaskiya ni dai ba makin da zan bayar ma ya wuce, saboda ni in zan ba da makin infinity ne, ba ƙarshe. To amma dai na bashi 9.9 cikin 10.
To na gode. Na gode.
Ya yi daɗi sosai girki.
A cikin 100 ko?
Bari in ƙara dai.
A ni dai ɗauka abu na zan in tafi, nawa ne ko?
Naki ne?
Bari in ƙara dai.
A ni da abu na zan tafi.
Lallai wannan abu ya yi daɗi.
To alhamdulillah. Gaskiya dai girki ya yi daɗi. Na daɗe ban ci dankali mai daɗin wannan ba gaskiya. Especially kunun dai, bari in ƙara sipping. Hai. Ni ma dai bari in yi.
To Malam Sagir, kafin in sallame ka, za ka iya gaya min da me ka ji a cikin shi wannan kunu namu?
To, ni har kwakwa kwakwa ma na ji, na ji kwakwa, na ji madara, na kasa gane specific da me aka yi shi.
Lallai kunu ya yi daɗi. To Malam Sadiq, ina godiya. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, kamar yadda shi Malam Sagir da ya ɗanɗana mana kunun nan yadda ya faɗa, tabbas wannan kunun yana da ɗanɗano kala-kala, wanda zaki ji ɗanɗanon abubuwa masu daɗi ne idan kika ɗanɗana shi. In har ba a gaban ki aka yi ba, zaki ji ɗanɗanon abubuwa masu daɗi suna zuwa. To kamar yadda kuka gani dai, kunun nan mun yi shi ne da gyaɗa wacce ta zama na ɗanya, wadda bata bushe ba, gyaɗa dai wadda take ɗanya wadda bata bushe ba. Sai muka saka madaran mu ta gari, madaran mu mai kauri wadda take haɗe da shuga, wato condensed milk. Sannan muka dama fulawa muka ɗaura wannan kunun da shi. Idan kina da garin alkama kina iya haɗawa da shi, kina iya haɗa alkaman ki ɗanya da gyaɗar ki ɗanya ki jiƙa, duka kunun zai tafi kamar yadda ake buƙata. Sai kuma shi wannan haɗin namu na Alfu'ad na musamman na dankali, shi ma kun ga dai yadda muka gabatar muku da shi. To da haka nake cewa a madadin ni da na shirya na gabatar, Maryam Salisu Koro, da waɗanda suka taimaka gurin ɗaukar hoto da sauti, da ita kanta hukuma ta wannan gidan TV namu na Taswira TV, Taswira TV, al'adunmu mutuncinmu. Idan kina son shigowa cikin shirin domin ɗanɗane ko don gabatar mana da wani girki ko tambaya ga wani girki ko wani girki da kike so a gabatar miki da shi, kina iya rubuto mana saƙo ta cikin wannan lambar waya da take kan akwatin talabijin ɗinmu. Da haka nake cewa sai wani sati idan Allah ya kai mu. Na gode.